To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
To Maryam, Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da wani rahoto da ke cewa kiyaye hakkin ɗan adam na da matuƙar muhimmanci wajen kawo ƙarshen cutar ƙanjamau. Isra'ila ta amince da yammacin jiya Talata tsagaita buɗe wuta da mayaƙan Hezbollah a Lebanon daga safiyar yau Laraba, wanda zai iya kawo ƙarshen faɗan da aka kwashe sama da shekara guda ana gwabzawa. Zababben shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar cewa sanya hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna da gwamnatin Biden shine mataki na gaba a shirin miƙa mulki na gwamnatinsa.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa yayin da ake shirye-shiryen babban zaɓe a Ghana, 'yan ƙasar sun bayyana mabambantan ra'ayoyi game da rawar da matan 'yan takarar shugaban ƙasa ke takawa. Wannan dai na zuwa ne bayan da uwar gidan mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar jam'iyyar NPP mai mulki Samira Bawumia ke tarukan yaƙin neman zaɓe.
Mu yadda muke gani dai, campaign Samira Bawumia dai kaman tana dai ƙoƙari, amma abin ya zo ya kai kaman wasa da hankalin mutane take yi. Ka duba lokacin 2016 dai da ta zo suke campaign haka nan da nan tana ta zage-zage don dai su ci nasara. Allah ya ba su nasara, kuma abin da muke buƙata da su sun zo suna ta mana wasa da hankali.
Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji cewa hukumomi a jihar Delta da ke kudancin Najeriya sun ce wani hatsarin ƙaramin jirgin ruwa da ya auku a ƙaramar hukumar Warri ta Kudu ya yi sanadin mutuwar mutane akalla biyar, yayin da wasu shida suka jikkata, ana kuma ci gaba da neman wasu da dama. Sannan za mu kawo muku shirin Baki Mai Yanka Wuya, wanda a yau ya tattauna akan manyan 'yan takarar shugaban ƙasa a babban zaɓen ƙasar Ghana da ke tafi. Amma yanzu dai sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Jama'a salama, ga cikakkun labaran, mai karantawa Alheri Grace Abdu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da wani rahoto da ke cewa kiyaye hakkin ɗan adam na da matuƙar muhimmanci wajen kawo ƙarshen cutar ƙanjamau. Rahoton ya ce cin zarafin bil'adama da suka hada da nuna wariya ga 'yan mata da mata da kuma hukumta 'yan luwaɗi da maɗigo na kawo cikas ga yunkurin kawo ƙarshen cutar ƙanjamau. Daraktan hukumar yaƙi da cutar ƙanjamau ta duniya Winnie Byanyima ta fitar da wani rahoto ta yanar gizo mai suna "Ɗauki matakin da ya dace kan kawo ƙarshen ƙanjamau". Rahoton ya ce duniya za ta iya cimma burin kawo ƙarshen cutar ƙanjamau nan da shekara ta 2030 idan shugabanni suka kare hakkin duk wani mai ɗauke da cutar da kuma waɗanda ke cikin haɗarin kamuwa da cutar. Ta ce ci gaba da aka samu a fannin magani yana taimakawa wajen rage sabbin kamuwa da cututtukan.
But big gaps still remain in the protection of rights.
Ta ce akwai babban gibi a wajen kare haƙƙi lokacin da ake samun rashin hukunci a ɓangaren cin zarafin jinsi, lokacin da ake kama mutane don irin rayuwarsu ko waɗanda suke so, lokacin da zuwa neman kula da lafiya ke zama da haɗari ga mutane saboda jinsinsu. Abin da wannan ke haifarwa shine an toshe wa mutane damar samun kulawa. Wannan yana haifar da haɓakar cutar ƙanjamau. Kare haƙƙi ne kawai zai sa iya gyara waɗannan kurakuran. Akwai buƙatar a samar da dokokin da za su kare haƙƙin kowa da kowa. Idan muka ɗauki hanyar da ta kamata, za mu kawo ƙarshen cutar ƙanjamau. Isra'ila ta amince da yammacin jiya Talata tsagaita buɗe wuta da mayaƙan Hezbollah a Lebanon daga safiyar yau Laraba, wanda zai iya kawo ƙarshen faɗan da aka kwashe sama da shekara guda ana gwabzawa. Prime Minister Benjamin Netanyahu ya faɗa a wani jawabi da ya yi a tashar talabijin ta ƙasar cewa zai buƙaci ministocinsa na tsaron ƙasa da su amince da tsagaita buɗe wuta wanda suka yi bayan wani ɗan lokaci kaɗan. Amurka tare da Faransa sun taka muhimmiyar rawa wajen sasanta rikicin. Shugaba Joe Biden da ya tsokaci a kai a fadar White House ya kira tsagaita wutar a matsayin mataki mai muhimmanci don kawo ƙarshen tashin hankali a Gabas ta Tsakiya. Ya ce Iran da 'yan ta'addanta Hezbollah a Lebanon da kuma mayaƙan Hamas a Gaza sun ɗanɗana kudarsu a cikin sama da shekara guda suna fafatawa da sojojin Isra'ila. Ya ce an tsara yarjejeniyar Isra'ila da Hezbollah ne yadda za ta zama ta dindindin ta kuma dakatar da yaƙin. Amurka da Birtaniya da sauran ƙasashen yammacin Turai sun ayyana Hamas da Hezbollah a matsayin ƙungiyoyin ta'addanci. Zababben shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar cewa sanya hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna da gwamnatin Biden shine mataki na gaba Shirin miƙa mulki na gwamnatinsa. Wata sanarwa daga Susie Wiles, shugaban ma'aikatansa, ta ce wannan zai ba waɗanda muka zaɓa su yi aiki a majalisar ministoci damar fara shirye-shirye masu muhimmanci game da tura tawaga zuwa kowane ɓangaren ma'aikatu da hukumomin gwamnati da kuma miƙa mulki cikin tsari. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To an jima kaɗan za mu kawo muku ƙarashin labaran duniyar, amma yanzu za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Yayin da babban zaɓen ƙasar Ghana ke ƙara gabatowa, hankali ya koma akan rawar da matan 'yan takarar shugaban ƙasa ke takawa, musamman wajen tallata manufofin mazajensu. Samira Bawumia, uwar gidan ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NPP kuma mataimakin shugaban ƙasa mai ci, ta dage wajen yaƙin neman zaɓe, lamarin da ya janyo mabambantan ra'ayoyi a tsakanin al'ummar ƙasar Ghana. Yayin da a ɗayan gefen ba haka lamarin yake ba da Lordina Mahama, uwar gidan ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC kuma tsohon shugaban ƙasar Ghana. Ga rahoton da wakiliyar Muryar Amurka Hauwa Abdulkarim ta aiko mana daga birnin Accra.
A matsayinta na uwar gidan Dr. Mahamudu Bawumia, ɗan takarar jam'iyyar NPP mai mulki a zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa, Samira ta himmantu wurin faɗakar da al'umma akan jagoranci na hangen nisa. A wurin wani taro, Samiran ta bayyana da cewa ƙasar Ghana tana buƙatar shugaba mai kirkire-kirkire irin mijinta. Ta yi nuni da ƙwarewarsa wajen magance matsaloli, mai jajircewa da sadaukarwa wajen inganta rayuwar 'yan Ghana. Samira ta ja hankalin mutanen zango cewa lokaci yayi da ya kamata su ba da goyon baya ga ɗan uwansu.
Mun tura yaran wasu gaba, yau zango namu ya kai, me muka ci? Mun taimaki wasu, yau zamanin mu, me muka ci? Mun haƙuri. Yau na ce ban zo roƙon vote ba. Na zo ce muku alherin naku.
Tana kuka.
Sarautar naku ne. Zango ya samu, sannan wani ya samu. Don gaba da bayan duka zango.
Ta kuma bayyana aniyarta na goyon bayan kamfe ɗinsa domin tallata kyawawan manufofinsa ga ƙasar. Kalaman nata sun janyo martani daga al'ummar ƙasar da dama da suke bayyana mabambantan ra'ayoyinsu.
Sunana Isa Abubakar. Da farko dai Ghana bai taba gani wani abu kamar mataimakin shugaban kasa matansa ya shiga cikin siyasa kamar yadda muka samu yanzu namu Samira Bawumia, wato matan Alhaji Mahamudu Bawumia mai takara ma NPP, yadda matan shi ya shiga cikin haka.
Sunana Muhammad Mahfuz Bashir. Mu yadda muke gani dai, campaign Samira Bawumia dai kaman tana dai ƙoƙari, amma abin ya zo ya kai kaman wasa da hankalin mutane take yi. Ka duba lokacin 2016 dai da ta zo suke campaign haka nan da nan, tana ta zage-zage, ta zagi wannan, ta ne don dai su ci nasara. Allah ya ba su nasara, to sun zo kuma abin da muke buƙata da su yi, sun zo suna ta mana wasa da hankalin. Ka duba lamarin economy.
Samira ta shiga da gangamin yaƙin neman zaɓe a wurare da dama a cikin ƙasar nan, inda ta yada zango a jihar Ashanti da ke zama babban tungar NPP. Sai 'yan Ghana da dama ne suke bayyana al'ajabinsu akan rashin ganin uwar gidan ɗan takarar babban jam'iyyar hamayya ta NDC, Lordina Mahama. Dalili kenan da yasa na tuntuɓi mai sharhi akan lamuran siyasa Muhammad Murtala Muhammad, wanda ya mini jawabi kamar haka.
Eh to, wannan zancen ba a ganin ta ɗin nan ya sha bamban da yadda mutane ke nufi, saboda ita ma tana irin nata, amma wannan da yake ita ta yi very vocal, ita Samira tana ƙoƙari kuma tana shiga lungu da tsako saboda yana za a yi dai mijin nata ya samu nasara, musamman inda ya danganci mu zango. Amma ita kuma wannan din tana irin nata, amma ita nata tana gine gine take yi, tana zuwa ƙauyuka tana buɗe wannan gine-ginen.
Hawawu Abdulkarim Yankwaniya, muryar Amurka daga Accra, Ghana.
Madalla a gaida Hauwa Abdulkarim, shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
Wata kotu a Rasha ta yanke wata 'yar jarida hukuncin ɗaurin shekaru 4 a gidan yari bisa samunta da laifin yin aiki da kafafen yada labarai na ƙasashen waje a wata shari'ar da aka yi a cikin sirri jiya Talata. An kama Nika Novak a watan Disamba shekara ta 2023 bisa zargin shirya bayanan da ba su da tushe don ɓata sunan sojojin Rasha. Hukumar tsaro ta FSB ta ce manufar aikin Novak ita ce yi wa Rasha lahani da kuma wani yunƙuri na tada zaune tsaye a ƙasar da haifar da rudani kan yaƙinta a Ukraine, a cewar kamfanin dillancin labarai Interfax. Kotun da ke yankin Siberia na yankin Zabaykalsky bata bayyana kowace kafar yada labaran ƙasashen waje ake zargin Novak da yi wa aiki ba.
A lokutan baya, Novak ta yi aiki da gidajen yanar gizon labaran Rasha Chita da Zapru, kuma ta kasance 'yar jarida mai zaman kanta da ke aikawa Radio Free Europe da kuma Radio Liberty ko kuma RFE da EL da rahotanni. Daga ƙarshe, rikici tsakanin jami'an tsaron Pakistan da magoya bayan tsohon Prime Minister Imran Khan da aka ɗaure ya yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 10, ciki har da jami'an tsaro, tare da jakata wasu da dama a babban birnin ƙasar a jiya Talata. Waɗanda suka mutu sun hada da akalla jami'an tsaro biyar da kuma 'yan sanda da magoya bayan jam'iyyar Khan ta Pakistan PTI, a cewar hukumomi da masu shirya zanga-zangar. Rikicin ya ɓarke ne bayan da dubban magoya bayan PTI suka isa a Islamabad cikin dare, inda suka nufi dandalin jama'a na birnin D-Chowk domin gudanar da zanga-zangar zaman dirshe har sai an biya bukatunsu, ciki har da sakin Khan. Masu gangamin sun keta shingaye da aka kafa suka nufi wurin da ake gudanar da zanga-zangar kafin 'yan sanda su yi ta harba hayaki mai sa hawaye.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Rundunar 'yan sandan jihar Delta a Najeriya ta tabbatar da cewa akalla mutane biyar sun mutu a wani hatsarin ƙaramin jirgin ruwa da ya auku a ƙaramar hukumar Warri ta kudu maso yamma da ke jihar, yayin da kuma ake ci gaba da neman wasu da dama. Rahotanni sun bayyana cewa hatsarin ƙaramin jirgin ruwan ya auku ne a lokacin da yake ɗauke da fasinjoji sama da 30 da ke kan hanyar dawowa daga wani bikin jana'iza da suka je. Wakilin Muryar Amurka Lamido Abubakar Sokoto ya aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Wannan lamarin dai ya yi matuƙar tada hankalin jama'ar jihar ta Delta, kuma bayanai sun tabbatar da cewar wannan lamarin ya afku ne sakamakon wani taho gama da wasu kwale-kwale guda biyu suka yi da ke ɗauke da wasu iyalai da suka fito daga wajen wata zana'iza, abinda ya sa fasinjojin suka fada cikin ruwa nan take, wanda yake kuma ba tare da sun saka rigar kariya ba. Kuma kawo yanzu 'yan uwan waɗanda lamarin ya shafa na ci gaba da kasancewa cikin fargaba domin rashin tabbas na halin da 'yan uwansu suke ciki, musamman matakan da hukumomi ke ɗauka kan ceto 'yan uwan nasu. Gama abin da wata ke faɗi.
My name is Amaka Daniel. We people in Warri Kingdom, the day this accident happened.
Tana cewa ne, sunana Amaka Daniel, ina da 'yan uwa da suka shiga cikin wannan hatsari, kuma a ƙashin gaskiya hatsarin jirgin ruwa musamman na masarautar Warri ya samu shiga cikin wani yanayi na rashin tabbas, kuma kawo yanzu ban mu ji daɗin halin da aka shiga ba, musamman na rashin ɗaukar matakai na hamzari da 'yan sandan da ke kula da harkokin ruwa suka yi domin ganin cewa dai an ceto 'yan uwan namu. Muna cike da matuƙar fargaba akan halin da 'yan uwan namu suke ciki, kuma jami'an tsaro sun ce mutane biyar ne suka halaka, to mu dai mun san mutane 30 ne jirgin ya ɗauko, ina sauran suka shiga ne?
Now what we are asking is, where are the remaining 20?
Ita kuwa wata da ke zaman shugaban ƙungiyar masu kamun kifi da kuma sufurin jiragen kwale-kwale, Dr. Ibinimi Ansa, ta ce.
Part of what causes such problems is ignorance. And
Mun fito ne daga yankin da ake sufurin jiragen ruwa, kuma muna fuskantar ƙalubale da dama, musamman na karamcin ilimi kan harkokin sufurin jiragen ruwa. Akwai dai adadin mutane da ya kamata ko wani kwale-kwale ya ɗauka, to ba abin ka'ida, shi yasa muke samun haɗarin jiragen ruwa.
The regulators are supposed to enlighten the people on such weights that the boat can carry.
Rundunar 'yan sandan jihar Delta ta ce a tsaye take domin ganin cewa an ceto waɗanda suka makale a cikin ruwa sakamakon haɗarin na jirgin ruwa. Musa Olufemi Abawani shine kwamishinan rundunar 'yan sandan jihar Delta.
We are investigating. Once we conclude the investigation, we will let you know.
Muna gudanar da wani bincike a halin yanzu, kuma da zaran mun kammala za mu sanar da ku, amma dai muna son sanar da ku cewa mun tura jami'anmu da suke da kwarewa kan ruwa domin dai Gano gawawwaki waɗanda suka makale a cikin ruwa, kuma kawo yanzu ba mu kai ga gano adadin waɗanda suka rasa rayukansu ba da ma waɗanda suka jikkata, ko da yake dai mun kwashi wasu zuwa asibiti.
The number that took off will be able to give you an accurate figure. For now, we are investigating.
Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka, daga Fatakwal a Najeriya.
Madalla a gaida Lamido Abubakar Sokoto. To kuna sauraron shirye-shiryen ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC a kan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa a kan mita 200.5 zangon FM. Bayan haka a ko da yaushe za a iya kama mu ta yanar gizo.